To ai dama ba tafiya yaƙin ba. Lokacin da aka yi yarjejeniyar fahimtar juna da ake kira Memorandum of Understanding, MOU, ai ina cikin waɗanda suka yi shakkun sahihancin amincewa da yadda za a yadda da Amurka da gaske take. Saboda tsagwaron tsabar yaudara ne da Yahudanci Amurka take nuna. To amma inda aka gode wa Allah a nan shine Iran ta riga ta san kutungula Amerika, Iran ta riga ta san kisisina Amerika, Iran ta san cewa ba da gaske take ba. Duk wani abu da Netanyahu da shi Donald Trump yake, an san ba gaskiya ba ne. Ba za su taɓa mutunta wannan yarjejeniya ba. Abin da shi Donald Trump yake so, sai dai ita Iran ta bi, amma Amurka ba za ta bi. Ita kuma Iran ta yi imani da shugabanninta cewa inda Amerika bata mutunta wannan yarjejeniya ba, to sai dai ta dagule musu. Gashi ta dagule musu. A tun lokacin da aka sanya hannu na ce ba gaskiya ba ne ba. Sai an dawo drawing board, sai an yi sabon lale, sai an kalle da tsarin yake. Amma gaskiyar magana, mu da muke bibiyar abin ta fuskar diplomasiya mun san ba da gaske ba ne. Kuma gashi masu bibiyar mu sun amince da irin hasashen da muka yi cewa mun san abin nan zai ɓaɓe, mun san cewa ba da gaske ba ne ba. Abubuwan da yake faruwa a wannan yankin a yanzu, musamman akan wannan ziri na Hormuz, ya tabbatar da cewa ba da gaske ake ba. Saboda haka matuƙar Amerika ba ta yi da gaske ba, Iran ba za ta amince da dukkan wata gadar zare ba. To kaga Allah ne kaɗai san yadda abin zai ɗauki dogon ɗuri. To sai dai abin da na sha faɗa, ni dai na sani idan ta yi daga-daga, Bahaushe kan ce na ƙure kan sha kashi. Ba za a ɗore cikin asarar da Amerika take asara ba. Duk a gama kewaye-kewayen da za a yi, amma ƙarshe sai an dawo an tsaya inda muke magana. Saboda asara ba ta ɗorewa Amerika, tattalin arzikin ƙasar Amerika yana yin ƙasa. Kuma duk wani abu da Amurka take takama yau a duniya, abin da ya bata kwarjini, abin da ya bata karsashi, abin da ya bata iko, abin da ya bata dama take abin da take so a duniya, ba wani abu ba ne ba, kwandala ce. Da yau Amerika ba ta da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, da duk wani abu bai faru. Su kuma Iran suka yi da suka gina akan aƙida, kuma mai yaƙi da aƙida to ba za ka iya ganin ƙarshen shi ba. Abin da Amerika bata gane ba kenan. Kuma Amerika ba ta koyon darasi daga tarihi. An yaƙin Vietnam an gani, ta kwashi kashinta hannu. To yanzu abin da yake faruwa akan Iran da Amerika har ya fi abin kunyar da ya faru akan yaƙin Vietnam.
Me yasa ya fi?
Saboda yaƙin Vietnam ba ma da Vietnam ɗin aka yi ba. Yaƙi ne aka yi by proxy. Saboda yaƙi ne aka yi wanda sojojin Rasha su ne suka taimaka aka yi wannan yaƙin. Kuma duk wanda yake bibiyar diplomasiya da sanin yadda abubuwan suke faruwa ya san gaske ne. Mu da muka karanta diplomatic history mun san ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka wannan abun kunyar da ya faru a wancan lokaci, to wannan ma ya fi muni. Dalilin da ya sa wannan ya fi muni, ƙasa ce wadda take ganin yau duk duniya ba wata ƙasa mai faɗa a in ba ita ba, kuma take gwabza yaƙi da ƙasar da ake ganin ta fito a rukunin ƙasashe masu tasowa. Amma har yanzu wankin hula ya kai Amerika dare, sun rasa yadda za su yi maganin Iran. Duk wata dabara da kurari da tsoratarwa da ƙarfi, ba abin da ba su yi employing suka yi amfani da shi ba, amma har yanzu buƙatar su bata biya ba.
Lokacin jana'izar Ayatollah Al-Khamenei, an jiyo 'yan ƙasar suna ta ikirarin sai an ɗauki fansa wajen kashe shi Trump sakamakon kisan da ya yi wa shi Ayatollah. Kuma daga baya sai aka jiyo shi Trump ɗin yana ikirarin cewa Iran na ƙoƙarin Me yasa yake ta wannan ƙaraji misali?
halaka shi. A to dama shi Trump ya kamata duniya ta sani kura ce, ga tsoro gaban tsoro. Kuma duk wani furci da Iran za ta yi na magana ɗaukar fansa, ni ban taɓa ɗaukarsa da wasa ba ne. Ba roman baka ba ne ba, ba kiran lamba ba ne, ba barazana ba ce wadda take mai mara Kwarai da gaske suna nufin abin da suke faɗa.
Suna nufin abin da suke faɗa.
Kuma duk lokacin da wani abu ya faruwa aka samu wani yanayi da zai ba su dama, za su aikata. Duk wani shugaba a duniya wanda duk ya musu abu na ba daidai ba, kaji sun furta cewa sai mun ɗauki fansa, ka ɗauka ɗaukar fansan da suke faɗa ba wasu suke ba. Kuma Donald Trump, walau ya san haka walau bai san haka ba, walau wanda ya san halayen mutanen Iran ne ya gaya masa, shi yasa ya firgice. Yanzu ba gan shi ba, ya kasa tsaye, ya kasa zaune, ya kuma tsorata, ya yarda cewa ƙoƙari yake a kashe shi. Kuma abubuwan da zai riga ya kalla a nan ko a cikin gidan Amurka, Trump baya da tabbas. Ba ma magana wai a je ma magana wai Iran Rashin tabbas ɗin, to ai manufofin da ya kullo da su manufofi ne wanda yake da yawa daga cikin Amurka ba sa farin ciki da abin da Trump yake.
Me rashin tabbas?
Abubuwa da ya lokacin da ya hau kan mulki a tenuwansa ta farko da wannan tenuwa ɗin da ake magana, ai yayi wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da abin da ake kira official misconduct.
Ya yi abubuwan da suka saba da ƙa'ida yadda ake gudanar da aiki. Ya keta haddin demokradiyyar Amurka ba kamar yadda aka santa a baya ba. Ya kawo jagaliya a cikin siyasar Amurka. Ya yi abubuwa daban-daban wanda su ba su taɓa ganin irin shi. Saboda haka within America, a cikin America ɗin kanta, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a ƙarƙashin gwamnatin Trump wanda ba America baya jin daɗin abu. Ko maganar immigration ɗin nan, 'yan kama wuri zauna waɗanda ake Trump yake cewa ba 'yan ƙasa ba ne ba, sun zo illegally suna zaune a America, wancan ya zo, wannan ya zo. Abinda Trump ya manta, iyayensa Jamusawa ne. Hitler ne koro iyayen shi daga Germany suka dawo America, amma duk Trump bai kalli history ba. Shi yasa na ce baya duba tarihin da abubuwan da suke faruwa ba. Saboda haka in ma ba a yi ƙoƙarin ganin an masa kisan gilla daga ɓangaren Iran ba, within America da nake cewa, a to a 'yan shekarun nan daga lokacin da yake yaƙin neman zaɓe zuwa yau, ba sau uku ake attempt ɗin assassination da Donald Trump ba, wanda kuma Amerikawa ne within America, ba ma mutanen Iran ba ne ba. To saboda haka tsoron ba zai mutu ba ko tsoron za a kashe shi, ya daina kallon abin daga ɓangaren masu ikirarin ɗaukar fansa. Within America, a cikin gidan America ma, idan ya manta, a nan ɗin ma ba da safety.
Cikin gida ma.
Eh, a cikin gida ma. To ai an gwada an gani a kwanakin baya, duniya ta dinga mamaki.
Amma wannan ikirarin da ita Iran ke yi, ko kuma ce ƙoƙarin da suke yi na ganin ta kai masa hari, kana ganin abu ne mai yiwuwa idan aka dubi irin dakaru da jami'an tsaro da Amurka take da ƙarfin jami'an tsaro da take da shi?
To abin da mutane suke mantawa, ita America a yanayin tsarin yadda take, akwai jinsi daban-daban na ƙasashe daban-daban waɗanda aka haife su a America. Origin na asalin iyayensu ba daga America suke ba. Za ka gani yanzu in ka je America akwai Arabs Americans, akwai Larabawa Amerikawa, amma asalinsu Larabawa ne. Akwai Iranian Americans ma a America. Ga su 'yan Iran ne amma kuma America Amerikawa ne a citizenship.
Amerika ne.
Saboda haka koya su ɗin ma, ai magana ba ita bace wai a riƙa tunanin wai za a taho daga Iran a ɗauko jirgi a tunkari fadar White House, a nemi inda Donald Trump yake addressing ɗin wani taro ko wani abu da ake gani yake gabatar da official functions. Ila wasu ta wannan hanyar suke kallon To amma a cikin America ɗin ai akwai mutanen Iran da abin da ake wa Iran ɗin ba daɗi yake musu.
Ta wannan hanyar mutane.
Saboda haka ko daga ire-iren irin wannan Iranian community ɗin za a iya samun extremist waɗanda ake ganin masu zazzafin ra'ayi ne su aikata abin da ba sai an taho daga Iran an zo America an aikata ba. Ya kamata duniya ta san ana yin wannan.
Wata sabuwa. Trump ya ruɗe. Ya ruɗe, yana da yana ta fitsari a wando. Wato abin da ya faru shine cewa lokacin da suka je Ankara a ƙasar Turkiya, Trump ya gaya ma 'yan jarida cewa shi an sa shi a lamba na ɗaya a cikin list na mutanen da Iran take so ta kashe, wai shi ne na ɗaya. You know? Ya wai saboda haka shi wai Iran ta shirya za ta kashe shi. Ka ji mutumin da ke kashe mutane, ka je kai kidnapping shugaban wata ƙasa, ka kai ƙasarka, ka je wannan ƙasan ka kashe shugabanninsu, ka yi menene, kai yanzu Isra'ila ta kewayo ta gaya ma ƙarya, ƙila ta shirya tana so ta kashe ka ne saboda tana ganin cewa akwai yiwuwar ka fita daga wannan yaƙin, wanda ita kuma Isra'ila tana so ta yi amfani da wannan yaƙin ya yi tsawo, irin kamar shekaru da dama ana gwamzawa, saboda za ta yi amfani da wannan ta ƙwace ƙarin filaye da za ta ƙara ƙasarta, kai kuma ta yi amfani da kai, kai ta amfani da kuɗaɗen ƙasar Amerika akan wannan abun. Tana so dole sai ka ci gaba da wannan yaƙin, kai kuma akwai lokacin da ta yi tana yiwuwa za ka iya cewa za ka daina yaƙin. Saboda haka abin da kawai suke gani ya dace shine su kashe wannan mutumin kawai su gama da shi, don a baya sun kashe shugabannin Amerika. Akwai su shugabannin Amerika wanda ba su yarda da tsarin Isra'ila ba da sauransu, sai a ce an yi assassinating ɗinsu. Me yasa aka kashe John F. Kennedy misali? Shi ma saboda ya ƙi yarda da tsarin Amerika ne, tsarin Isra'ila ne. Akwai a baya ma, ina ganin ko Roosevelt ne ko akwai wanda an kakkashe, an yi assassinating ɗinsu ne. Shi wannan na JF Kennedy ɗin ma ya fi ba ma irin, ya fi zama very popular a duniya. To shi ma Trump ɗin akwai yiwuwar America, Isra'ila ce take neman ta kashe shi, shine ta fara tsarawa tun yanzu take tusa mishi ra'ayin cewa wai Iran ce za ta kashe shi.
So daga an zo an kashe shi, dama ya faɗa cewa Iran ce take so ta kashe shi, ne number one a list, ana ta kallon dama Iran ce ta shirya. Wanda daga baya an zo an fahimci abubuwa da dama, hatta irin 9/11 da aka yi, an ga cewa gwamnatin Amerika ce ta yi a shiga Iran, Iraki da ƙarya ta yi shi zuwa wata ƙasa, ta tsara ƙarya ne zuwan yaƙin nan ma akan ƙarya ta shirya shi. Duk gashi nan abin ya ƙare, sun kasa sustaining. To yanzu sun ƙirƙiro wani sabon ƙarya kuma, wai shi Trump, wai yanzu Iran wai tana so ta kashe shi. Kai ta ma kai ga cewa shi Trump ɗin saboda rudewa da tsoro cewa wai an tanaji bama bamai guda 1,000, duk an saita su suna kallon Iran. Daga an kashe shi sai a harba wa'annan makaman duk su yi raga-raga da Iran, wai guda 1,000. Kuma har da wanda suka fi wannan, wai za a yi mata fata-fata idan ta kuskura ta kashe shi. Yana ne yana ya ruɗe. Amma shi kuma baya ganin cewa wai irin kisan mutane yake yi. Nan ga bidiyo nan na yawo a social media, ya tsaya ya ce, "Ni na kashe Qasim Soleimani." Haka ya faɗa da bakin shi. Ya ce saboda wai he is an evil genius. Wato mutum ne ƙwararre amma a shaidana, haka ya ce mishi. Wai da yana nan raye da abin ɓannan da za a musu da sai ya fi haka, shi yasa tuntuni ma ya riga ya kashe shi an huta. Abin da ya faɗa kenan. To sai kai ku kaddara cewa Iran ce ta je ta kashe wani masani a Amerika, ya kuke ganin zai faru? Kun gani? To ku kaddara cewa Papa Roma ne aka je aka kashe, ya kuke ganin zai faru? To amma an kashe Sayyid Khamenei, me kuka ga ya faru? Eh? Amma duk da haka sai neman suke su nuna ma duniya cewa wai 'yan ta'adda ne 'yan Iran. Bayan su ne ke ta'addancin a ko'ina, hatta ta'addanci da ake a Najeriya nan duk suke yin shi, suke financing ɗin shi. To ya kuke so a yi? Eh? Da malaman da ke musu aiki duka gabaki ɗaya. So Trump na can dai ya ruɗe, wai an ce wai yana ciki ne number one a kan list wanda Iran za ta kashe, da ba a ce da gaske ne ma mu ga ya za a kare. Yana can ya ruɗe sosai, hankalin shi ya tashi, ya tsorata cewa wai da gaske Iran za ta kashe, saboda Isra'ila ce ta gaya mishi haka. Isra'ila, shi Netanyahu ya gaya mishi wai Mossad sun gano wani shiri da ake yi, an yi list ɗin wanda za ka ce shine number one. Kuma wanda kuma ƙarya ne, daga ganin Isra'ila ta yi wannan abin, to tana planning ita za ta kashe shi ne kenan. Abin da suke shiri kenan. Saboda su ainihin kawo rikici a duniya sosai, saboda ba sa son abin da zai sa a zauna lafiya a Gabas ta Tsakiya, domin zai hana su wannan dream ɗin nasu na faɗaɗa ƙasansu na ainihin Greater Israel da suke yi. Su mamaye ƙasa kaza, su mamaye ƙasa kaza. Ita Iran ta zama musu ƙarfen ƙafa ne saboda ta hana su shiga Lebanon ɗin nan. Ita Gaza, saboda ai ƙasan dama ta Palestine ce, kawai faɗaɗa kanta take yi a ƙasar ita Isra'ila ɗin. To shiga wasu ƙasan kuma fa wanda ba bodan Palestine ɗin ba. Ina fata an fahimta, da yake na ji wani gaulan malami na wani surutun banza jiya, wai abin nan Iran bata damu da Gaza ba, bata damu da Palestine ba sai Lebanon, saboda su ɗan uwanta ne. A wannan maganan banza ne, in ba jaki ba ba wanda zai faɗi wannan mara hankali. Saboda issue ɗin duniya kowa ya sani cewa America da kanta ta ce tana faɗa da Iran ne saboda tana funding 'yan ta'adda kamar 'yan Lebanon da 'yan Palestine. Su ta kira 'yan ta'adda, su Hamas da Hezbollah. So su 'yan Hamas ɗin 'yan Shi'a ne, wanda kuma Iran suka dogara da ita, wanda har Hamas ɗin har zuwa wurin wannan rasuwan Sayyid ɗin nan su ma sun zo. Aka karanta musu aya su ma su yi haƙuri. Kamar yadda aka karanta mana Saudiya su ma ya zama abin surutu. You know? So this is the issue. So Trump na can da ya ruɗe, ba mu san me za a ƙara ya za ta kwashe ba. Ga wanda suke bibiyan videos ɗin, za ku iya tunawa na yi wani bayani akan a yadda Isra'ila take funding ɗin 'yan majalisa a America, suna ainihin juya America tana bin ra'ayin Isra'ila ko da za a zo majalisa yin wani abu.
Sai ya kasance irin kuɗaɗen ma da take ba ma 'yan majalisa ya fi kuɗaɗen da ita majalisar take biyan su wa'annan 'yan majalisa. To daga cikin irin wannan manyan 'yan majalisa masu yi ma Isra'ila aiki, akwai wani wanda ake ce ma Lindsey Graham, Senator Lindsey Graham. To ya mutu. Ya je Ukraine, ya je inspecting ɗin wani rumbun makamai na missile, ya dawo America da kwana ɗaya kawai ya kwanta ya mutu. So shi wannan irin wani irin maƙiyin, yana da irin Islamophobic, irin yaƙi jinin irin musulmi, irin mai goyon baya ne ga ta'asa da ta'addancin da Isra'ila take yi ma 'yan Gaza da Falasɗinu. Baro-baro yana goya musu baya, kuma yana fitowa yana maganganu a kai. Banda wannan ma, har campaign ya yi akan cewa a bar Isra'ila ta jefa ma Iran bom na nukiliya kawai a gama da 'yan ta'adda. Abin da yake faɗi kenan. Wai ta jefa mata bom na nukiliya. Sun amince da Isra'ila tana da bom ɗin nukiliya, amma ba za a bar 'yan ta'adda masu ta'addanci a duniya a bar su su yi nukiliya ba. Saboda haka yana kira ga gwamnatin Amerika da Isra'ila su juyin mulki, su juya gwamnatin a Iran, su kafa gwamnatin da za ta yi ma Amerika biyayya. To irin haka ne fa tunaninsa, irin yadda yake yi kenan. Har da zagin Sayyid Khamenei yake yi. Amma yana kiransa da ɗan ta'adda, wa iyazu billahi, yana kuma irin cewa yana mulkin kama karya, 'yan ƙasan shi ma ba sa ƙaunan shi, yana kashe 'yan ƙasan shi. Duk irin wa'annan ƙarerakin yana cikin wa'anda suke funding wannan, suke yaɗa wannan maganganu ɗin. Saboda kawai shi a dole ɗan gaban goshin Netanyahu ne a America. Kuma 'yan America da yawa sun san shi. Is a very popular ɗan majalisa, senator ne sosai. So bayan ya je ya dawo daga Isra'ila ne ma, wannan gurin da ya je rumbun ma Isra'il, ƙasar Russia ta yi fata-fata da shi, ta ruguza gurin. Ya dawo. To ina ga ko ne ya kawo mishi faɗuwar gaba ne ko bugun ƙirji, bugun zuciya ko ya mutu. Dole ya mutu. Mutumin ya mutu. Kuma amma abin mamaki, bayan mutuwarsa sai ya kasance cewa Amurkawa na ta murna. Idan ka bibiyi social media ka ga yadda Amurkawa suke irin yaɓa mishi maganganu marasa daɗi da ake yi, suke ma irin ko su ce masu "rest in hell", ka ƙarata jahannama ko wani abu haka, ko in an ce ya mutu kaga suna posting emojis na dariya da izgili da waye suna posting. Haka suka riƙa masa bayan ya mutu a America. To yanzu su wannan mutuwan shi ma ya ɗan ruɗa su a cycle ɗinsu na can, suna ganin kamar da gaske ne cewa da aka yi ana da list waɗanda za a kashe, an fara taɓo wannan tun daga shi lafiyar shi kalau, daga dawowa da Ukraine ya zo ya kwanta ya bacci, washe gari ya tashi ya mutu. To kuma kila sunan shi sun ji yana cikin list ɗin, tunda dole ba a sa sunan irin wannan, dan kamar wancan shaidanin ne na Isra'ila da ake cewa Ben Gvir. Shi ma ka san shaidani ne wanda ya cancanta a ce an gama da shi, misali, da shi da Netanyahu da makamantansu. To irin wa'annan mutanen. To yanzu dai ya riga ya mutu, za mu ga ya za su yi su kuma, me zai faru.